Da ake yi a Plateau State, shin wani irin fuska ya ɗauka? Fuska ne na addini, ko fuska ce ta siyasa, ko fuska ce ta ƙabilanci? Idan da zaka tambaye ni, ka mai da hankalinka tsam, ka sa abin a faranti ka gani, zaka ga wannan rigima ta fi ɗaukan fuska biyu: fuska ta ƙabilanci, sa'annan kuma fuska ta siyasa. Sai idan ka zurfafa tunaninka sosai, ka samu akwai ƙiyayya na addini kaɗan a ciki, amma wannan fuskoki guda biyu, ƙabilanci da hasada, yana kan gaba. Kazalika kuma sai mene? Sai fuskan siyasa. To, a yayin da aka zo ake yaƙi na ƙabilanci da yaƙi na siyasa, faɗa na ƙabilanci da faɗa na siyasa, tambayan da nake so kowanne daga cikin waɗannan ɓangarori yayi wa kansa shine: kai a matsayinka na musulmi, shin yaƙin siyasa yana da alaƙa da kai? Shin yaƙi na ƙabilanci yana da alaƙa da kai? Kuma me Annabi ya faɗa maka akan yaƙin? Duk yaƙin da ke da alaƙa da ƙabilanci, yaƙin da ke da alaƙa da neman duniya ta siyasa, kai a matsayinka na musulmi, matashi ne kai, tsoho ne kai, ko mace ce ke, shin me alaƙar ki da wannan? Shin me alaƙar ki da wannan? Shi idan kina ɗaukan maganan Annabi, dan Allah, menene abin da Annabi ya faɗa akan wannan? Kuma su kansu Kiristocin, ko ma ka je ka tambaye su, shin akwai inda aka ce musu su je su yi yaƙi domin ƙabilancin su ko domin ƙabilar su? Ka koma ka je ka tambaye su, shin akwai inda aka ce su je su yi yaƙi domin siyasar su? Shin ma siyasan da suke wannan na democracy a cikin addinin Kiristancin, shin democracy Kiristanci ne koyar da shi, ko tsari ne na wasu? Ko tsari ne na wasu? Duka waɗannan abubuwan tasa'ulat ne na hankali, tasa'ulat ne wanda ya kamata, tambayoyi ne wanda ya kamata kowa ya nutsu ya yi wa kansa. Idan aka ce a haka za a tafi, mutanen da suka nakasa tattalin arzikinku, suka nakasa ku ta fuskan samar muku da lafiya, suka nakasa ku wajen zubar da jininku, suka nakasa ku wajen inganta ƙwaƙwalwanku ta fuskan ilimi, suka bari suka ci gaba da mulkanku, suke fatan kuma ‘'ya'yansu su zo su mulke ku, to za su jefa ku cikin yaƙin basasa. Bayan sun jefa ku a cikin yaƙin basasa, kuma bayan nan da su dawo su zo su ci gaba da mulkanku akan irin tsarin da suke so. Saboda haka abu ne da ke buƙatan kowa ya mai da hankalinsa, kowa ya tsaye da tunaninsa ya ji. Bari in haska ma wani abu guda kaga. Akwai wata farfaganda da ake yawo da ita na cewa lallai addinin Musulunci da addinin Kiristanci wai abu ɗaya ne. A'a, addinin Kiristanci daban, addinin Musulunci daban. Amma addinin Musulunci bai hana mutum musulmi ya zauna lafiya da Kirista ba, matukan bai takale shi wajen yaƙi ba. Amma ba wata siyasa, ba wata philosophy ta duniya da ta isa ta iya haɗa abu biyu mabambanta juna su koma abu ɗaya. Ba a taɓa wannan ba ideologically. Saboda haka duk wani kira da za a yi, dole a bar addinin Musulunci a matsayin shi na addinin Musulunci. Yana da dawabit ɗinsa, yana da shurut ɗinsa, yana da mawani ɗinsa, yana da alwala'u wal bara'unsa. Kamar yadda dole a bar addinin Kiristanci a matsayinsa na addininsa, yana da tsarinsa wanda ya sha bamban da tsarin addinin Musulunci. Kiristanci ba Musulunci ba ne, Musulunci ba Kiristanci ba ne. Saboda haka yaudaran kai ne a zo a yi yunƙurin haɗa addinai guda biyu a mai da su abu guda. Wannan yaudaran kai ne. Na jima ina faɗan wannan abun, har abada wannan ba zai yiwu ba. To amma wanke dattin ƙwaƙwalwa da ke damun mabiya addinin na tafiya ƙarƙashin jahilci ba ƙarƙashin karantarwa ba, na tafiya ƙarƙashin wauta ba ƙarƙashin ilimi ba, na sanin darajar ɗan adamtaka, wannan shine abin da ya kamata a ilmantar da mutane su sani. Shi musulmi ya gane menene tsarin Musulunci akan waɗanda yake zaune tare da su. Wanda yake Kirista ne ya gane menene tsarin addininsa akan wanda yake zaune tare da su. Amma ƙoƙarin haɗa kai da mai da addinai guda biyu guji ɗaya, Wannan wata sabuwar yaudara ce ta farfaganda wadda ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Yayin da aka ƙyale jahilai waɗanda ba su san addinin ba, suka koma su ne suke jan ragaman addinin a social media, su suke tafi da akalan kowane ɓangare na wani addini. Aka ƙi a bar masu ilimi su fito su yi magana, bar ake farautansu da kamu, ake farautansu da barazana, ko aka samu su suke tsoron su faɗi asalin abin da suka san shine gaskiya, wanda zai warkar da kwakwalan jama'a ya cire musu datti da ke cikin kwakwalwansu. To daga nan dole fa barna za ta afku, kuma wannan barnan babu wanda ya isa iya tare ta. Saboda haka musulunci daban, addinin kiristanci daban. Kowanne addini da ka gani yana ganin cewa shine akan daidai, amma mu mun riga mun sani abin da Allah madaukakin sarki ya saukar shine addinin musulunci, shine addini. Bayan addinin musulunci ba wani addini wanda wani annabi daga cikin annabawa yayi, tun daga kan annabi Nuhu. Annabi Nuhu musulmi ne, kamar yadda annabi Lutu musulmi ne, annabi Yunus musulmi ne, annabi Dawud musulmi ne, annabi Suleiman musulmi ne. Kazalika annabi Isa musulmi ne. Kazalika kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musulmi ne, annabi Ibrahim ma musulmi ne. Dukkaninsu musulmai ne. Saboda haka kenan ashe addini a wajen Allah shine musulunci. To yaya musuluncin ya karantar da mu ga wanda shi ba addinin yake yi ba? Shine mu karantar da shi ya bar kafirci, ya bar bautan gunki, ya bar bautan wani abin da ba Allah ba, ya dawo ya zo mu bauta wa Allah dan mu je aljanna tare. To idan aka samu akasin haka, to ina mafita? Dole ne kowa cikin mutane, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, wala yazaluna mukhtalifin, wala yazaluna mukhtalifin, ba za ku gushe ba cikin saɓani. Eh, haka ne, ba za ku gushe ba akan saɓani. To amma wannan sabanin da ba za ku gushe akan sa ba, akwai addinin gaskiya, ita ce addinin musulunci da Allah ya ba da umarni akan mu yi kira akan ta. To da muke kira akai, lokacin da wannan yake saɓani, muna tallata haja ne da muke bukatan ya shigo. Kenan menene manufar mu? Ya bar addinin ya zo ya kama addinin sa, ya kama addinin da asali Allah ya halicce shi akai na fitratallahi lati fataran nasa alaiha. To sai wasu suka shigo, suka haifar da ta'addanci da sunan yaƙi. Dan ta'addanci ne wannan, ba yaƙi musulunci ba ne ba. Suka shigar da politics da sunan addini, suka mai da jinin al'umma hanyar nema na cin abinci a wajensu. Duk wata manufa in dai za ta kai su zuwa ga madafunsu, to wannan manufan da su yi amfani da ita su sai da addinin, kowane irin addini za su iya sai da shi. Bari in baka misali basit. Dubi abin da ya faru a siyasar da aka yi wadda ta gabata, siyasar da aka yi na Muslim Muslim ticket a wannan lokacin. Shi wannan ɗan takara, mun riga mun faɗa tun a lokacin, ba ya tsaya ba ne domin ya tsaye da musulmi da musulmi domin aiki wa musulunci ba. Hasali ma a lokacin an haska wa su kristoci su kwantar da hankalinsu, amma ba su iya kwantar da hankalinsu ba, sai da aka yi tawari, kristoci suka ja nasu, suka ja Obi, musulmai suka jawa, suka ja Bola Ahmed Tinubu. A daidai lokacin da musulmai, lokacin da suka yi Muslim Muslim ticket ɗin nan, shi wanda suka zaɓa a matsayin musulmin da ya zamo musulmi ne shi shugaban ƙasa, kuma deputy ɗinsa shi ma mene, vice president ɗinsa musulmi. Kar ka manta fa, a daidai lokacin matarsa Krista ce, kuma an san yadda first lady take da influence sosai akan mene, akan miji, take da wato ainihin say akan miji. Matar nan tashi Krista ce. A daidai lokacin idanun musulmai ya rufe, suka kasa kallon menene abin da ya kamata su kalla. Cikin family na gidansa ana gauraye ne, akwai musulmai, akwai wanda ba musulmi ba. Sai muka ce waɗanda suka kasa ganewa su kwantar da hankalinsu, ba aiki wa musulunci za a yi ba. Kiristocin Najeriya da hankalinsu ya tashi, hankalinsu ya kwanta, ba aikin musulunci za a yi ba. Daga baya mai ta haifar? Sai da ya zamana aikin da ake yi wa Kiristocin Najeriya ba a yin wannan aikin wa musulman Najeriya. Wannan kowa ya gani dara-dara a fili yake. Soyayyar da Kiristocin suka samu ƙarƙashin wannan, tausasawan da suka samu ƙarƙashin wannan, tausasawa ne irin wanda musulmai ma ba su same shi ba. To amma kaga a wancan lokacin da a ce maka yadda abun aka ɗauke shi a matsayin aƙida, ba don Allah ya sanyaya wutan al'amarin ba, da fitina ya tashi. Amma sai Allah maɗaukakin sarki ya sassauta al'amarin, sai ya ja layi. Musulmai suka yi musulmansu, Kiristoci suka yi Kiristan ɗinsu, amma kuma Allah ya bayar ma wanda musulman suka yi shi. To amma su waye suka zamo ‘yan gata? Suwa suka zamo ana kare su? Suwa ake bibiyan muradansu? Suwa ake tsare musu mutuncinsu? Suwa suke samun jin kai 90% a cikin ƙasar? Sai gashi su ne suka amfana. To kaga wannan abu ne wadda ka tsaya kai tunani da kyau ka gani, zaka ga cewa abu ne wanda ba shi da alaka da addini, amma da aka tashi sai aka ga matakalan da za a riƙa ya kai ma wancan madafun ikon, dole sai an riƙe addini. Sai aka zaɓi a ɗaukaka wata addini a wulaƙanta wata ba don Allah ba. Da aka isa madafun ikon kuma sai aka ɗauko wacce da ake ganin kamar ita ya kamata a wulaƙanta, sai aka ɗaga ta, wacce aka ci moriyan gangan da ita sai aka ajiye ta. To ka gaya mun me alaƙan wannan da addini? Me alaƙan wannan da addini? Ba shi da alaƙa da addini. Ba shi da alaƙa da addini. So saboda haka ya kamata ku sani, har abada farfagandan da ke cikin Najeriya yana da girman gaske. Mental conquest ɗin da ake ɗaurawa na yaƙi da ƙwaƙwalen mutane yana da yawa. Wayannan 'yan siyasan kaɗan ne a cikinsu masu imani da sanin ya kamata. 'Yan kaɗan ne a cikinsu. Kaɗan ne a cikinsu wanda suka yadda su yi amfani da kujeransu wajen raya al'umma ba wajen raya kansu ba. Kaɗan ne a cikinsu. Kaɗan ne a cikinsu wanda suka yadda al'umma ya zama su ne a gabansu, ba wai mene ba, ba wai rayuwarsu ne da na 'ya'yansu a gabansu ba. Saboda haka kada a sake maimaitawa. History is a lesson. Kada mu sake maimaita kuskuren da muka hau kanta. Yanzu nan gaba kaɗan za a fara buga gangan siyasa. Wata farfaganda ce ta shiri na ƙoƙarin yamutsa hazo da ƙoƙarin haifar da damuwoyi tsakanin ƙabilun Najeriya da shigar da sunan addini ciki. Rigima ce da ake ƙoƙarin a yamutsa talakawan domin shigar da wato ainihin sunan addini a hargitsa kwakwalwanku, ku kasa sanin ma waye kamata ya cancanta ya tsaya muku wanda zai kare mutuncinku, ya tsare jininku. An zubar da jininku a banza. Lokacin da ake samun mutanen banza su zo su zubar da jini, ba ruwansu da musulmi ne wannan Kirista ne, duk da su kashe. Balma kashe mun da ake mu musulmai yafi na Kiristocin yawa. To wannan abin ya za a yi amfani da shi a mantar da ku shi? Za a sa yaƙin kabilanci a cikin ku. Da zaran yaƙin kabilanci ya tashi a cikin ku, an fake da sunan addini an hargitsa ku, to da kuma wannan za a yi amfani da shi wajen kafa muku duk wata gwamnatin da mene da ake bukatanta, a lokacin da hankalinku yana tsakanin zaman lafiyanku ne, ba hankalinku na tsakanin wa za ku zaɓa ba ne na gari. Saboda haka dole ne mu zama masu hankali, dole ne mu zama masu tunani, dole mu zama masu hangen nesa, dole mu zamo wannan mental conquest din, dole mu zama muna tunani wajen warware shi. Dole mu zama muna tunani wajen warware shi. Musulunci, kamar yadda na faɗa, musulunci daban, Kiristanci daban. Ba yadda za a yi ka haɗa musulunci da Kiristanci. Musulunci daban, Kiristanci daban. Amma musulunci bai koyar da mu faɗan ta'addanci ba, kamar yadda Kiristanci bai koyar da su su zo su takali mutum haka kawai ba. To faɗan na me? Akan me ake faɗa? Rikicin na me? Kashe-kashen na me? Wai kashe-kashen na me? Kuma akan me ake gina shi? Akan me ake ginawa? Akan me ake ginawa? Saboda haka wannan abin yasa na hangi abin nan da mahanga guda uku. Amma ku auna tunaninku ku gani, me bi hala za ku iya tarayya da ni akan waɗannan abubuwan da na hanga. Abu na farko, Abubuwan da suke tasowa, wasu mutane ne 'yan ta'adda da suke iya shigowa cikin gari su zo su kashe mutane suna zaune haka. In sun samu musulmi su kashe, in sun ga Krista su kashe, kuma da sunan me? Da sunan Fulani, ko da sunan me? Ko da sunan Hausawa. Sai rigima ta tashi. Idan rigima ta tashi, sai a zo a fake kuma sai a mantar da mutane maganar me? Magana cewa wannan fa wasu 'yan ta'adda ne wanda ba su bar musulmai ba a masallaci, ba su bar kristocin ma a coci ba. Sai a fake da mene? Da sunan addini. Su wa'annan mutanen musulman fa ba su bar su ba. Eh, 'yan kabilan mu ne na Fulani da Hausawa. Idan su ne, to sun bar mu. Idan musulmai ne, sun bar musulman. Kuma shin idan an kashe Krista biyar, shin idan ka irga musulmai nawa kake samu an kashe? To sai a mantar da mutane wancan, sai a shigo da hidiman addini. Musulmai ne suke yin kaza da sunan jihadi, su suke kashe kristoci da sunan jihadi. Subhanallah. Shin kristoci sun taɓa tambayan kansu ko suka tambayi malaman addini su gaya musu wai ya jihadin musulunci yake? To ku saurara ku ji, wayannan masu tsallakowa ba jihadi suke yi ba, kuma hasali ma musulunci yayi hannun riga da abin da suke yin sa, baya tare da su akan wannan, kuma ba karantarwan addini ba ne. Saboda haka idan jihadin musulunci ne, ya kamata kowane Kirista ya tsaya ya saurara ya ji sharaɗi da ƙa'ida na kafin tukunna a yaƙe ka, yadda kuke jifan musulmai da wannan magana. Kuma kowane banza ne zai zo ya yaƙe ka? Ko a'a, akwai sharaɗi, akwai ƙa'ida. To wannan shine abubuwan da ya kamata kowa ya tsaya ya duba ya gani. Daga cikin sharuɗa na jihadi a musulunci, kafin kai a matsayinka na Krista kana Kaduna ko kana Plateau, kafin ka ji wani abu ya faru, ba Fulatani ya zo ya maka wani abu, ko Bahaushe ya maka wani abu, ko wasu matasa sun tashi sun maka wani abu, kafin ka jingina wannan abun zuwa ga abin da ya shafi jihadi ko ka jingina shi zuwa ga musulunci, kai tsaye dube shi a wannan mahangar, tsaya ka saurara ka ji kafin tukunna ake iya jingina shi zuwa ga addini. In baka ba, ba shi da alaka da addini, kawai ta'addanci ne kamar yadda ake mana aka je aka maka. So kuma zalunci ne fitowar rana a lokacin da ɗan ta'addan da bai bar mu ba, ka kira shi da suna ɗan ta'adda, amma kar ka kira shi da suna jihadi yake na musulunci. Kar ka kira shi da suna jihadi yake na musulunci, a ba jihadin musulunci yake ba. Kuma kar ka kira shi da suna yana masalan musulmai ne. Kar ka ce a'a, wakili ne na musulmai ya zo yayi kaza. A'a, kamar yadda ɗan ta'adda ne a hannun musulman, to kai ma ta'addancin ya zo yi maka. Wannan shine abin da ya kamata su gane, su fahimta. Akwai sharuɗa, sharaɗi ne a mafi ƙaranci ɗai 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 guda bakwai. Duk wani faɗa da zaka ga ya tashi a Plateau ko a Jos ko a Plateau ko a cikin Kaduna ko a Gombe ko a ina ko a Maiduguri, ka ɗauko shi in kana so ka jingina shi zuwa ga faɗan musulunci, ka ɗaura shi akan wannan sharuɗan ka gani. Idan ya sauka akan sharaɗi guda ɗaya, ko ka samu mutum ya cika sharuɗa shida bayi da ɗaya, to ya sauka akan tsarin musulunci. Ko ka samu ya cika biyar bayi da uku ko bayi da biyu, ko ka samu ya cika biyu bayi da biyar, to lalle ya kamata ka sani ba yaƙin musulunci ba ne, ba shi da alaka da musulunci, wakiltan kansa yake yi, ba karantarwan annabi ba ne, kuma da annabi na nan da zai sa a ɗauki mataki a kansa. Ya kamata ku san wannan. Saboda ku dinga adalci wa musulunci, ku dinga adalci wa mutanen da zaman ƙasa ya haɗa ku waje guda da su. Ku tantance tsakanin faɗan musulunci da faɗan ƙabilanci da faɗan da aka jingina ta saboda siyasa don cimma manufan wasu. Yanzu a Najeriya babu wata faɗa da ake ta wadda take da alaƙa da addini kai tsaye wacce babu siyasa a cikinta kai tsaye yanzu haka. Ko dai ƙabilanci ne, ko siyasa, ko ta'addanci, su ne faɗan da ake a Najeriya, amma ba tsagwaron faɗan addini ba, babu shi. Illa man rahima rabbi. Sharaɗi na farko, duk wanda ya zo maka a matsayinka na Krista, ka ɗauki wanda ya zo maka ƙasa guda, a anguwa guda ya kuka haɗu, kuke zaune waje guda, idan faɗa ya tashi to ka ɗauki wanda ƙasa ta haɗa ku zama waje guda, Kada ka jingina zuwa ga addininsa sai ka saka akan waɗannan sharuɗoɗi tukunna kafin. Sharaɗi na farko wanda zaka duba, shin musulmi ne? Shin musulmi ne shi? Wannan shine sharaɗi na farko. Idan ka samu shi musulmi ne, sai ka samu amma musulmi ne amma ya haɗa kai da wasu waɗanda ba musulmai ba daga wata ƙasa ya kawo muku hari, to ka san lalle ba faɗan musulunci yake ba, dan faɗan musulunci ba a haɗa kai da wani wanda ba musulmi ba. Saboda haka idan ka samu wannan sharaɗin, ka samu sharaɗi ɗaya. Sharaɗi na biyu, al'aqlu, sai ka samu na da hankali. Saboda haka idan ka samu mutum ya zo ya yaƙe ka, kana zaune a matsayinka na Kirista, ya far maka, amma sai ka duba sai ka samu na shaye-shaye, sai ka duba sai ka samu ɗan ƙwaya ne, sai ka duba angonku ka samu dama ko da ake sallah ma a masallacin ma kai daga juma'a sai juma'a kake kallon sa masallaci, ba ma sallah yake yi ba. To kaga bai da cikakken ƙwaƙwalwa, ɗan shaye-shaye ne, yanzu ta'addanci ya je maka, ba faɗin musulunci ba ne, dan bai kai yana shaye-shaye ya masala musulunci ba a matsayin zai zama wakilin musulunci ya je ya yaƙe ka ba. Ba wannan a musulunci. Dole sai ya zama da lafiyayyen hankali. Kazalika sai ya zamana yana da hankali na balaga, sai ya balaga. Bayan ya balaga, sai an samu akwai jagoran da ya jagorance shi akan magana yaƙinka da ya zo yi a anguwanku ko a garinku a matsayinka na Kirista. Sai an samu na da lafiyayyen hankali, ba yaro ba ne, kuma yana da jagora, kuma wannan jagoran sai ya zama na shugaba ne na musulmi. Kenan sai kun jira, ku jira ran da da ku ce musulmai sun yaƙe ku, to sai kun ga ranan da sarkin musulmi ya bayyana ya ce a ranan a tashi a yaƙi musulman ko kuma kristocin kaza, to a ranar sai ku ce an fito da a muku yaƙin musulunci. Duk wanda ya fito da raɗin kansa, kusan ba yaƙin musulunci yake yi ba, yana wakiltan kansa ne. Sai kun ji sanarwa daga wajen sarkin musulmi tukunna. Idan ba haka ba, ba faɗan musulunci ba ne, kuma ba wakiltan musulmai suke yi ba, ba kuma wakiltan mu suke yi ba, suna wakiltan kansu ne. Ya kamata ku gane wannan abun. Duk wani Kirista a Najeriya in bai gane wannan abun ba, to ba za a fasa rigima ta kabilanci da sunan addini ba, ba da a fasa rigima ta ta'addanci da sunan addini ba, ba za a fasa wato ainihin cin mutuncin wanda bai shigo addinin ka ba a matsayin addini ba. Ku tsaura, Kiristocin Najeriya, ku yi tunani da kyau. Muna da ibada mafi girma da muke yin ta a shekara wacce take haɗa mu da bambancin aƙidan da ke tsakaninmu, ta haɗa tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan izala, ta haɗa tsakanin ahlus sunna da ɗan kaza. A rana guda mu ɗauki azumi, shine azumi. Mukan jira ɗaukan azumi, mu jira, ba za mu tashi da azumi ba sai sarkin musulmi ya sanar. To ku sa wa kanku, duk ranan da wani ya bayyana muku da sunan da ya yaƙe ku a matsayin ku na Kiristocin Najeriya, idan babu sanarwar sarkin musulmi, to ba yaƙin musulunci yake yi ba, yana wakiltan kansa ne. Kamar yadda muna ɗauka na mene, muna ɗaukan azumi da sanarwar sarkin musulmi ne. Bi gaddin nazar akan raina shi da wasu suke yi, ku ajiye wannan a gefe, amma dai ku sani babu ranan yakan ku sai ranan da ya sanar. Saboda haka duk wanda ya fito da sunan yaƙin ku ba tare da sanarwar sarkin musulmi ba, wakiltan kansa yake yi. Kamar yadda mukan barranta duk wanda ya fito ya ce zai yi azumi shi shi kaɗansa, za mu ce to wakiltan kansa yake yi. Kamar da mu barranta duk wanda ya fito ce zai yi sallah shi shi kaɗansa, sai mu ce wakiltan kansa yake, fahimtarsa ne, amma mu za mu yi sallah tare da ranar da mutane suke yi. To ku sa wa kanku akwai rana, ba wata rana kai cikin ranaku da ta bayyana a ce gashi yau za a yaƙe ku, sai ranar da sarkin musulmi ya ba da sanarwa. Saboda haka a lokacin da wasu matasa suka yi gangami suka cin muku, to ku sani ba faɗan addini ba ne sunan wannan faɗan, faɗan ta'addanci a musulunci. Sunansa faɗan ƙabilanci a musulunci. Sunansa faɗan ƙabilanci, ba faɗan addini ba sunansa. Wannan bayanin ku saurare shi daga bakin malaman addinin musulunci, ba daga bakin 'yan hayaniya ba, ba daga bakin 'yan siyasa masu ƙoƙarin tayar da fitina a tsakanin al'umma ba. Wannan kenan.
Saboda haka sharaɗi na biyu shine sai an samu mene? Al'aqlu, sai an samu cikakkiyar hankali. Kenan ɗan shaye-shaye ba zai masalta mu musulman Najeriya ce ya tafi mene, ya tafi Plateau ya je ya kan wani ba. Ɗan shaye-shaye ko jahili wanda bai san addini ba, ba zai tashi wanda bai ma san cewa idan da yaƙin musulunci ake na jihadi ba, mutum ya shiga cikin coci ya tsira ba, ba a bin sa cikin coci a ce da aka kashe shi ba. Bai san wannan ba shi. To yaya za a iya masalta mu? Bai sani ba. Kuma ƙarƙashin jagorancin waye je? Bai sani ba. So saboda haka ya koma faɗan ƙabilanci ba faɗan addini ba. Ya kamata ku san wannan. Saboda haka Kiristocin Najeriya, a wayar muku da kai. Wannan rigingimun da ake so ba faɗan musulunci ba ne, faɗan ƙabilanci ne wannan. Ku dai kuna kashe wasu musulmai a bisa rashin sani. Kuma abin da zai ɗaure maka kai shine kakan kasa gane menene yake cikin kwakwalen 'yan Najeriya. Ya mutumin da ɗan ta'adda ne ya addabi musulmai a Zamfara, ya shiga masallaci ya yi kisan kai, ya shiga masallaci. Akwai fa 'yan ta'adda cikin waɗanda suka zo suka addabe ku, wanda suka addabe mu a masallaci, a masallaci sun zo su sun kashe musulmai, sun yi zina da matan musulmai a cikin masallaci, sun yi fyaɗe da 'ya'yan musulmai, sun yi fyaɗe da matan musulmai, sun kashe su. Kuma yanzu su zo su muku ta'addanci, ko kuma sai ku fito kan hanya, musulman da kuke gari guda da su, musulman da kuke anguwa guda da su, musulman da gari ya haɗa ku, ko kuma sai ku fito da makami, ko kuma ku zo ku cin musu. To su kuma me laifin su yanzu akan ku? Su me alaka su da abun ku? Asali fa farautar rayuwarsu ake yi. Ana kama dan uwansu a ba da miliyan 10 a sake shi, ana kama dan uwansu a ba da miliyan 20 a sake shi. Yanzu wai wannan dan ta'addan da ya sa su a gaba ya zo ya kashe wani a cikin ku, ko kuma kun tafi kun je ku kun tsare wancan, shi kuma kun zo kun ƙara narka masa wata fitina sabuwa. Shi fa ake kamawa a kashe, dan uwansa ake, matarsa ake wa fyaɗe a masallaci. Kuma an zo an maka ta'addanci, kuma ka zo ka tara dan uwansa akan hanya ka sake kashe shi. Ka ce mun ta'addanci kan ta'addanci, ta'addanci kan ta'addanci. Mutuwar ƙwaƙwalwa, rashin tunani, rashin tunani da rashin sanin ya kamata. Ku faɗa a cikin addinin Kiristanci a inda aka ce Annabi Isa ya faɗa kan cewa idan wani ya zo ya maka ta'addanci, ka kama wani musulmi da ke yawo akan hanya ka kashe shi. A ina ka faɗi wannan? A ina aka faɗa cikin Bible? A ina aka faɗi wannan? A ina aka faɗa? Wanda ya ma laifi daban, wanda kake huce haushi a kansa daban. Ka koma ka je ka tambayi wayannan ƴan ta'addan da suka samu a gaba, suna nan a Zamfara, suna nan a Sokoto, suna nan a yankin Bauchi, suna nan a yankin Toro, suna nan a wasu a yanki na Kaduna, suna nan a yanki na mene, na Plateau. Ka koma ka je ka tambaya ka ji, shin sun bar mu? Shin ba farautar rayuwar mu suke yi ba? Farautar rayuwar mu suke yi. Su waye suke cutuwa 80%? A cutar da mu a rayuwarmu, a cutar da mu a dukiyarmu, a cutar da mu a lafiyarmu, a cutar da mu a addininmu. Sun ɓata mana sunan addininmu da rigan ta'addanci. Sun ɓata mana sunan ƙabilanmu na Fulani da rigan ta'addanci. Sun ɓata mana sunan ƙabilanmu na Hausa da rigan ta'addanci. Ko kuma kun zo kuna kan hucewa akan abin da ba shi ba ne ba. Kuna hucewa kan abin da ba shi ba ne ba. Kiristocin Plateau, ya kamata ku mai da hankali, ku zawo da tunaninku. Da rabaran da kuke da su, su dawo da tunaninsu, su san wai wannan abin ina aka fuskanta da shi ne ka. Ina ake so a je? Ina ake so a je? Me manufa akan haka? Mutum ya zo ya ma ta'addanci, wanda ya fito neman abincinsa, mota ta ɗauko shi, ya zo zai ƙetare ta garinku. Wai ka ce wai Bafulatani wai ya zo ya maka wani abu ne. Ɗan ta'adda a cikin Fulanin. To saboda haka yanzu Bahaushe ya zo shigewa a mota, ya zo wucewa a Luxurious zaka tare, ya zo wucewa a Homa zaka tare, ya zo wucewa a Sharon zaka tare. Shi mai laifinsa, me ma? Zai tafi neman abincinsa ne, an hana shi zaman lafiya a garinsu. Me alakarsa da kisan da aka maka? Ya san ma an kashe ka? Ya sani? Ya sani? Bai sani ba. Ka tare motan ka danna mata wuta. Ka faɗi a ina aka yi da wannan. A tsarin ƴan uwan, a tsarin ɗan adamtaka, a ina ake wannan jahilcin? A tsarin addini ina ake wannan sokwancin? A ina ake wannan? Kuma duk da sunan addini ana makalewa bayan addini ne a cikin wannan.
Yaushe mutane da su gane? Yaushe 'yan Najeriya da ku gane diqul ufuq ɗin da kuke ciki? Yaushe da ku gane irin mummunan halin da ake yunkurin jefa ku a ciki? An kashe muku rayuwa, an kashe muku ruhi, an kashe muku zuciya, an hana ku zaman lafiya, ana muku ɗauki ɗaiɗai, kuma ana so a haddasa fitina da ku koma kuma kuna ɗauki ɗaiɗai wa kanku, a zo a ci gaba da mulkanku. For how long? How long wannan? Me yasa kwakwalwar ba zai dinga aiki ba? Saboda haka wajibi ne duk wani Krista a Najeriya fahimci wannan. Wannan faɗan ba ta da alaka da addini. Ba ta da alaka da addini. Daga cikin sharaɗi na faɗan addini, al'aqlu, akwai hankali. Dole sai an samu mai hankali, mai sanin ya kamata, su suke jagoranta. Ba jahilai ba, ba 'yan ƙwaya ba, ba 'yan shaye-shaye ba, ba 'yan ta'adda da suka mallaki makamai a hannunsu ba bisa tsari ba. Saboda haka yaƙin musulunci bai hawa kan mahaukaci. Ƙa'ida na biyu, albulugu, sai an samu balaga. Fala yajibu ala sabi, yaro ƙarami bai jagorantar yaƙi, ba a sa shi a cikin yaƙi. Yaro ɗan shekara 17 da zai zo ya buɗe wa mutane wuta a cikin anguwa kawai kama hanya ya tafi abinsa. A'a, wannan ba yaƙin musulunci ba ne, ta'addanci sunansa. Saboda haka yaro baya tafiya wajen yaƙi. Yaro ba a yaƙi da shi. Shi yasa annabi a yaƙin Uhud da aka tashi za a fita, yara ƙanana mai da su ya dinga yi. Kaji kenan. Azzukura, sai an samu namiji. A wasu lokuta da ku ce ‘yan ta'adda ne sun zo sun buɗe muku wuta a ƙauye kaza har da mata. To ba musulunci baya fita yaƙi tare da mata. Saboda haka fala yajibu ala nisa, jihadi bai zama wajibi akan mata ba. Bai zama wajibi akan mata ba. Meye jihadin su? Alhajji wal umra. Su je aikin hajji, su je umra, shine jihadin su. Kaji kenan. Sharadi na uku, na biyar, as-salamatu min al-ajzi. Sai idan an samu mutum ya wofantu daga gajiyawa. Kenan makaho an ɗauke masa, gurgu, marar lafiya, duk an ɗauke masa wannan. Kazalika sharaɗi ne na idan an je, in kuka tarar da gurgu ba musulmi ba ne, bai ɗauki makami akan ku ba, ba a taɓa shi. Mace ba a taɓa ta, yara ba a taɓa su. Duk wanda ya gan ku kun taho jihadin musulunci sai ya shiga coci ya ɓuya, ba a shiga a je a fasa cocin a ƙona a ciro shi a kashe shi. Ba a wannan a musulunci. Duk wayannan abubuwan ba karantarwa musulunci ba ne, ta'addanci sunansu, kuma ba karantarwar annabi mu ba ne. Saboda haka ya kamata kristocin Najeriya ku saurari addinin musulunci daga bakin masu addinin, ku kuma tantance tsakanin faɗan addini da faɗan ta'addanci da faɗan kabilanci. Saboda haka sharaɗi na shida, akwai wujudun nafaka, sai an samu abin da za a ci. Saboda ba a takalan ya ba a taro yaƙi sai an tara abin da za a ci. Sai an ya zamana an samu makamin yaƙin ta fuskan da ya dace, ba ta hanyar ta'addanci ba. To saboda haka sai abu na bakwai shine iznul walidaini, sai idan mutum zai tafi yaƙin sai ya nemi izinin iyayensa guda biyu sun bashi izini. To su wayannan ƴan ta'adda ne, ta'addanci ne suke yawo suke yi. Kenan da wannan zai sa idan mutum ya ji wa'annan su ne shurut wanda suke tabbatattu. To sai mu zo rukuni da dawabit, rukun, arkan na jihadi. Daga cikin rukuni na jihadi, kowane jihadi da kuke jin ake faɗa, a zo ana muku ƙarya da sunan ta'addanci, ana cewa wai jihadi ne, ƙarya ne, ta'addanci ne wannan. Domin a ɓata sunan musulunci. To abu na farko shine sai an samu anniyatul khalisa, sai an samu kyakkyawar niyya, sai ya zama na yaƙin ba ana yi ne dan anguwa ba, yaƙin ba ana yi ne dan a kori wani Kirista a garin Plateau ba, a'a. Sai ya zama na yaƙin ba ana yi ne dan a kore shi a yankin Biram ba, sai ya zama na yaƙin ba ana yi ne dan a kore shi a Kaduna ba, sai ya zama na yaƙin ana yi ne domin a ɗaukaka kalman Allah, kalman Allah kadai.
Idan aka cire ta a cikin yaƙin, to bai zama yaƙin Allah ba, bai zama yaƙin musulunci ba. Yanzu kuna yin yaƙin ne dan kanku, dan garinku. Saboda haka lokacin da musulmai suka yunkuro, ko wasu jahilan musulmai ko wasu jahilan 'yan ta'adda da sunan musulunci suka yunkuro da niyyar sai sun fitar da ku a garin Plateau, to kusan ba yaƙin musulunci ba ne wannan. Yaƙi ne na ta'addanci, yaƙi ne na ƙabilanci da sunan gari, kuma ba yaƙin musulunci ba ne. Akwai hadisi akan wannan ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yayi ishara akai. Akwai hadisi ingantacce wanda ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina ga babu laifi mu karanta. Hadisi ne ingantacce da Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abi Musa al-Ash'ari. Yace ja'a rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ne ya zo wajen manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai ya ce masa, faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ar-rajulu yuqatilu lil magnam, mutum ne ya zo yake yaƙi domin ganima. War rajulu yuqatilu lizikri, da mutumin da ya zo yake yin yaƙi dan a ambace shi. Ya kamata ku sani, duk wanda ya tunkari garin ku dan ya gaje garin, ya gaje garin, ba yaƙin musulunci ba ne wannan, yana wakiltan kansa ne, ba yaƙin musulunci ba ne wannan. Duk wanda ya tunkari garin ku dan a ce su jarumai ne, ƴan kabila kaza ne suka yaƙi Biram, ko ƴan kabila kaza ne suka fidda kaza, suka fidda kaza a cikin gari kaza, to wannan ba yaƙin ba yi da alaka da musulunci. Yaƙi ne da ake dan kabilanci, dan kanku. Shi yasa Allah sai cire hannunsa a kanku. Yawa. Sai ya sake cewa wato ainihin warrajulu yuqatilu liyara makanahu, da mutumin da ya fito yake yaƙi dan a san, wato ainihin liyara makanahu, dan a ga matsayinsa da jaruntansa. Sai wannan mutumin ya ce, faman fi sabilillah, wake yaƙi domin ɗaukaka kalman Allah ya manzon Allah? Waye yake yaƙi domin ɗaukaka kalman Allah? Kala, sai ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, man qatala, duk wanda ya yaƙi, litakuna kalimatullahi hiyal ulya, domin kalman Allah ta zamo ita ce madaukakiya. Damuwarsa shine kalman Allah ta ɗaukaka. To akan wannan kuma akwai sharadi. Lokacin da ka nufaci garin mutane, ba yakan su da kashe su zaka yi ba. In ka kashe su, to wai zai yi addinin? A karantar da su ake fara yi. Shi yasa karantarwa shine babban jihadi. Shi yasa nace mu zauna lafiya. Kristocin Najeriya da musulmai, ku zauna lafiya. Kowa yayi addinin sa, a ba wa mabiya zaɓi, a karantar, kowa ya baza hajansa, amma a karantar, kowa mabiya ya ɗauki abin da yake na gaskiya, Allah ya haska masa shi. Wannan kenan. So saboda haka sai Annabi ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya, duk wanda yayi yaki domin kalman Allah ya ɗaukaka, fa huwa fi sabilillah, shine yake yaki na ɗaukaka kalman Allah. Da haka duk wanda yayi yaki dan ya cire mutane, dan ya cire wata kabila a cikin Plateau, wanda yayi yaki dan ya cire wasu kabila a wasu anguwa, to babu shakka ba dan Allah kai ba, kuma wannan ba faɗan musulunci ba ne, ta'addanci kai. Wannan shine. Sai ya ce, wa kalimatullahi hiyal islam, kalman Allah ita ce musulunci, wa da'watu ilaihi, da kira zuwa gare shi, wa nashrul haqqi, da bayyana gaskiya da yaɗa ta, wal adli, da adalci, wa daf'i zulmi, da tunkuɗa zalunci, wa raddil udwani, da kuma wato ainihin mayar da gaba a tsakanin mutane, mutane su zamto ƴan uwan juna. Saboda haka wannan shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka ya kamata ku sani, duk wanda ya ɗauko irin wannan, to babu shakka fa yana wakiltan kansa ne, ba musulunci yake wakilta ba, baya wakiltan musulunci. Saboda haka dole sai an samu daga cikin yaƙin da za ku ji ku ce yaƙin musulunci ne, har ku koma kuna barbaran wasu musulmai sun fito daga Kano da su yi Abuja, a tsare motan a ƙona a kashe su, sun fito daga kaza, daga Bauchi za su wuce, sun fito daga Yobe za su wuce, sun fito daga Maiduguri za su wuce, ko kuma a jira sai lokaci na Idi ya zo a tare su a kashe. Babu shakka ku sani wannan ba faɗan musulunci, waɗanda suka zo suke wannan abun ba faɗan musulunci suka yi ba. Kuma kun saba wa ƙa'ida na addinin ku, kun saba wa ƙa'ida na ɗan adamtaka. Saboda haka duka ba akan daidai ake ba.
Duka ba akan daidai ake ba. In za a gyara, a gyara kawai shine. In za a gyara, a gyara. Saboda haka anniyatul khalisa tana da matuƙar muhimmanci. Duk wanda ya zo yake maka ƙarya a matsayinka na Kirista, ya ce yana faɗa ne don addininsa, ƙarya yake yi. Idan ba shi da kyakkyawan niyya, ya zama ne yana ƙoƙarin fidda kai ne a gari kawai, to babu shakka wannan ba faɗan musulunci ba ne, faɗa ce ta ƙabilanci da ta'addanci, ba faɗan addini ba ne. Duk wanda ya zo yake yin faɗa domin neman abin duniya, ƙasan noma ne, saboda haka sai sun fidda waɗanda ba musulmi ba akan wannan ƙasa, sun gaje wannan ƙasa, to ba faɗan addini ba ne wannan. Kuzane a wajen, sai ya zamana waɗanda ba musulmi ba a wajen ake ƙoƙarin a fidda su dan a gaje wannan kuzan, uranium ne dan a fidda su, to wannan ba faɗan musulunci ba ne, ba shi da alaka da addini. Dan haka ka je kai ta shafa, ba da ka ɗebo ƴaƴan musulmi, ba da ka ɗebo musulunci ka sa a ciki ba. Kazalika kuma ku daina jingina irin wannan rigimar da musulunci, ba shi da alaka da musulunci. Kuna rigima ne na tsakaninku akan abun duniya, masu yakan ku kan abun duniya, kuma da kuka yi turjiya akan abun duniya, amma bai da alaka da addini. Allah ya sawake. Abu na biyu, alqiyadatu warraya, sai an samu jagoranci da kwamandanci kafin tukunna ake tafiya yaƙin. Warraya, sai an samu tutan musulunci. Saboda me su wani tuta suke dagawa, kuma waye umuce su, waye jagoran? Muna da sarkin musulmi a Najeriya, shin ya yadda? Shi yayi kira? Shi yayi kira? To ba faɗan musulunci ba ne, faɗan da kuke na kabilanci ne da ta'addanci. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka dole sai an samu hakim muslim, sai an samu shugaba sarki musulmi ko gwamna musulmi ko shugaban ƙasa musulmi da ya kira akan a fito, wato ainihin a ƙarƙashin tsarinsa. To wannan shine. Amma ba kawai walaysa amalan fardiyyan, ba wai kawai aikin wasu mutum ba ne tsiraru, wasu mutane ne tsiraru, ko aikin wani malami ba shi shi kaɗansa ba. A'a, malami shi shi kaɗai bai da ikon ya tara mutane ya ce a fita jihadi. A'a, ba haka ba ne. Saboda haka fal imamu junna, shi jagora garkuwa ne, yuqatilu min wara'ihi, ana yaƙi ne a bayansa. In ba jagoran yaƙin ta faɗi, in ba jagoran yaƙin ya faɗi. Saboda haka zalunci ne maganan da kuke faɗa. Ya kamata Kiristocin Najeriya su gyara kalmominsu. Maganan da kuke faɗa idan rigima ta ƙabilanci ta tashi, ku zo kuna cewa rigiman addini ne, musulmai ne suke kaza, musulmai ne suka muku kaza, jihadi ne. Wannan ba jihadi ba ne. Sunansa faɗan ta'addanci, sunansa faɗan ƙabilanci, sunansa faɗan ƙasa da kuke yi domin dukiyoyinku, domin hasadar da kuka saka a cikin zukatanku, wanda ya kamata ku warware don ku zauna lafiya. Amma ba faɗan addini ba ne. Saboda faɗan addini sai an samu wayannan qawaid din, sai an samu wayannan sharuɗoɗin tukunna. Abu na uku, alqudratu wal istita'a, sai akwai iko, sai akwai iko. Bayan iko kuma sai akwai dama na yaƙin kafin tukunna ke kulla shi. Sai ya zamo ayyakuna bil muslimina quwwatun alal jihad, sai musulman suna da ƙarfi na iko na yin mene, na yin jihadin kafin tukunna. Ba wasu ƴan ta'adda su ware kansu kawai sai su je su shiga ba, wanda ba su bar musulman ba su bar kiristocin ba, kowa da su iya kashewa. To nan ba faɗan musulunci ba ne, sunansa faɗan ta'addanci. Saboda haka ya kamata ku sani, shi fa jihadin nan da kuke kallo ba fa dole ne sai da shi mu yi addini ba. A'a, jihadi na a ce wai sai an kashe wani kafin a yi addini, ba haka ba ne. A'a, tsari ne na addini akan cewa idan aka zo za a yada addinin ka hana, to musulunci ya tabbatar da cewa akwai hanyoyi guda biyu. In ka hana a yada addinin, kuma kake fada da addinin, kuma ka taso wa 'yan addinin, to a nan wajen sai mu tashi mu yi difa. Dan ana yaƙi ne akan abu biyu, ko dai ya zamo harbun difa na kariya, kamar yadda ita ce wacce annabi ya fara, uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kun hana addinin, kun hana yada addinin, kuma kuna yaƙa masu addinin, to sai mu tashi mu kare kanmu. Alba'is da yake jawo alharb na biyu shine a samu hurriyal mutlaqa, a samu cikakkiyar yanci na yada aqida da addini ba tare da tsangwama ba.
Wayannan harshe guda biyu su suke jawo a yi jihadi, ko dai a kare kai ko kuma a samu 'yanci na yada addini. To ka gaya mun wanda ƙabilun Najeriya suka kafa a kansa suke yin mene, suke yin fada a kansa. Kare kai saboda addini? A'a, kare kai ne akan wasu 'yan siyasa su haɗa rigima, su tada fitina domin cimma ƙuri'unsu. Tada fitina akan ƙabilanci, tada fitina akan rigimar ƙasa, tada fitina akan arziki, hasada da yake cikin zukatan wasu ƙabilu. Wayannan ƙabilun sun fi mu kuɗi, wayannan ƙabilun sun fi mu arziki, to ba za mu bari su zauna lafiya ba sai mun ga ƙarshen su. Duk irin wannan ne, amma ba musulunci ba ne wannan. Dukkanin su tsarin ba na musulunci ba ne. So saboda haka ya kamata kowa ya mai da hankalinsa, kowa ya mai da hankalinsa. Saboda haka daga ciki shi dai jihadin nan da kuke jin ake faɗa fardu kifaya ne. Idan aka ce fardu kifaya musulunci shine fardu kifaya, wani na iya ɗauke ma wani. A cikin pillars wato ainihin of Islam, pillars da muke da shi na musulunci, arkanul Islam, daga ciki ka irga shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kaji ɗaya? Ina da kristocin Najeriya ne su ji yadda aka yada musu farfaganda na cewa sai an kashe su ayi addini. Ba haka ba ne. A cikin pillars na musuluncin mu akwai maganar jihadin? Shi fardu kifaya ne, yana iya sauka. Inda yake zama fardu aini shine sai a lokacin da kuka zo kuka farmana, to a lokacin yake zama wajibi akan mu. Amma a cikin pillars ɗin mu babu shi. Ka ce mun shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kaji ɗaya? Iqamatu salati shine nawa? Shine pillars na biyu na addinin musulunci, arkanul Islam. Ita'iz zakat shine na uku. Saumu Ramadan shine na huɗu. Hajjul baiti man istata ilaihi sabila shine na biyar. Wayannan su ne pillars of Islam. Wayannan pillars din akwai jihadi a ciki? Akwai ɗaukan makami a ciki? Babu. To yaya addinin mu a cikin wannan pillars ɗin, turakan da yake kafa addinin, babu maganan wannan zubar da jinin sai daga baya tukunna, kuma sannan a zo a sa muku farfaganda akan addinin wai asalin abin da ke kaiwa shine a zubar da jinin kowa? A'a, farfaganda ce, makirci ne, munafurci ne, hada waje ne, yunkurin tada fitina ne, gwara tsakanin masu addini ne guda biyu da ƙoƙarin rashin son a zauna lafiya da haɗa gaba tsakanin al'ummar Najeriya akan cewa wai musulunci shi yake yin umarni a ɗauki makami. Ƙarya ne. Idan ka ce haka, akwai ayoyin jihadi a cikin Alƙur'ani sosai. To in haka ne, kai ma ai akwai ayoyin da suke gwada ka ɗauki makami a cikin Luka, a cikin Mattakai, a cikin Yohana, wanda zan karanta. Musulunci ya gaya mana falyuqatil fi sabilillah. Musulunci ya gaya mana faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum. Annabi ya gaya mana da aka tambaye shi ayyul a'mali afdal, ya ce jihadun fi sabilillah. Jihadi yana nan a cikin addinin musulunci, lallai akwai shi, amma ka sani baya cikin pillars of Islam. Me yasa baya ciki? Shin me yasa Kristoci ba su tambayi kansu akan wannan ba? Idan manufan musulunci a ta zubar da jinin mutane ne, me yasa cikin arkanul Islam babu jihadin a ciki? Me yasa? Amma na nan akwai shi, kamar yadda kai ma akwai shi a cikin addininka. Akwai shi a cikin addininka. A suratul Baqara Allah madaukakin sarki ya gaya mana mu yi jihadi, mu ɗaukaka kalman Allah, hatta la takuna fitnatun wa yakunu ad-dinu kulluhu lillah. Kar ya zamo akwai shirka, ya zamo addini duka na Allah ne. Kamar yadda kai ma ai akwai a cikin addininka. To meye abun zagin addinin musulunci da wannan abin da kai ma akwai a cikin addininka? Barin karanto kwatin ɗin abin da yake tabbatacce akan wannan. Idan ka ɗauki Bible ɗin Hausa, tunda da Hausa muke magana, ka kuma ɗauki sauran Bible da ake da su gaba ɗaya, ka tafi Matta Sura ta 10, Matta Sura ta 10 aya ta 34. Me Matta a cikin wato ainihin Matta me ake faɗa? Kamar yadda a musulunci a suratul Baqara aka faɗa cewa a yaƙi A yaƙi wanda ba musulmi ba har ya zama addini na Allah ne. Wannan sai gwada aje a kashe ka rofuli haka randomly babu tsari. A idan ka fassara a hakan, wannan na nufin cewa aje a kashe duk wani Kirista ne. To kenan ashe su ma a Matta Kiristoci an musu umarni su je su kashe duk wani musulmi kenan. Idan ka ce ba haka fassaran yake ba, kai ga yadda kake da ma'anan fassarar naka, to me yasa mu ma baka jira ka karɓi fassara daga wajen mu ba? Ka tsaya malaman addinin musulunci su fassara maka abin yake nufi. Mu ma daga wajen mu. A Matta sura ta 10 aya ta 34, me yake fada? Yace kada dai ku zaci na zo ne in kawo salama a duniya. Bible ɗin Hausa ka ɗauka zaka gani. A'a, ban zo domin in kawo salama ba. Ka je Matta sura ta 10 aya ta 34. Yesu Almasihu ne yake faɗan wannan. Ka ji maganan a Matta a sura ta 10 a aya ta 34, yace kada dai ku zaci na zo in kawo salama ne a duniya. A'a, ban zo domin in kawo salama ba, in ji Yesu. Yace a'a, ban zo domin in kawo salama ba sai dai da takwabi. Kaji wannan na gwada mene? Yana koyar da ayi jihadi kenan. Wannan abin da ke cikin Matta din shine abin da ke cikin mene? Shine abin da ke cikin Alkur'ani da kuke zagin musulmai da shi. To amma ina adalci yake? Kai da ka tsaya ka gane naka, me yasa adalcinka ba zai sa ka ya barka ka tsaya ka gane na wani ba? Me yasa? Saboda tribalism, saboda kiyayya, saboda ta'addanci, saboda kin juna da aka sa muku a cikin ranku, saboda gaba da aka kulla a tsakaninku. Sai ya ci gaba da cewa, sai ya ce ka duba aya, wato ainihin aya ta 35 ce domin na zo ne in haɗa mutum da ubansa. Abu nufi ya zo ya haɗa mutum da babansa. Ya zo ne domin in haɗa mutum da ubansa gaba. Kaga kenan ashe a addinin Kiristanci akwai alwala'u wal bara'u. Ka je cikin Matta aya ta sura ta 10 shafi wato ainihin aya ta 34 zuwa 35, zaka tarar da lakum dinukum waliyad din. Akwai a addinin Kiristanci, akwai a addinin Musulunci. Alwala'u wal bara'u, nuna soyayya wa ɗan uwanka Krista, nuna soyayya, nuna wato ainihin matsayarka ga wanda yake ba Krista ba, akwai shi a addinin Kiristanci. Kamar yadda addinin Musulunci muna da lakum dinukum waliyad din. A addinin Musulunci muna da alwala wal bara'u, nuna soyayya wa ɗan uwanmu musulmi, nuna matsayarmu ga wanda ba musulmi ba. Akwai shi addinin Musulunci, akwai shi addinin Kiristanci. Me yasa Kiristoci suka fahimci na addinin su? Me yasa aka kulla musu gaba akan suka kasa fahimtar na addinin Musulunci? Me yasa? Me yasa? Kenan duka addinan kowanne akwai. Shi yasa nace babu yadda zaka yi ka hada abu biyu. Duk duniya ba a taba wannan philosophy ba, ko ba zai yiwu ba. Addinai biyu kamar da su abu ɗaya. Addinin Musulunci daban, addinin Kiristanci daban. Saboda haka Musulunci musulunci ne, Kiristanci kiristanci ne. Saboda haka me yace a sura ta a aya ta 35? Yace domin na zo ne in hada mutum da ubansa gaba. Kaga akwai mene? Akwai alwala'u wal bara'u. Ya da uwanta a samu mene? A samu gaba. Matar ɗa da kuma surukanta a samu gaba a tsakani, saboda addini na raba kowa da kowa. Wannan fa akwai shi a cikin Matta sura ta 10 aya ta 30 tun daga aya ta 34 zuwa kan aya ta 36, duk bayani ne akan wannan. Aya ta 36 yace zai zamana kuma magabatan mutum su ne mutanen gidansa. Abin nufi zai zamana wato ainihin zai zamana kuma magabtan mutum, kai magabtan mutum yace zai zamana magabtan mutum su ne mutanen gidansa. Abokin gabanka zai zamo a cikin gidanka yake, za a samu ɗanka yana gaba da kai. Wannan fa karatu ne gashi nan a cikin Matta a sura ta 10 aya ta 36. Wanda duk ya fi son ubansa ko uwarsa fiye da ni bai cancanci zama nawa ba, inji Yesu. Yace duk wanda ya zaɓi a lokacin da ya zaɓi wani ya koma wata addini ko kuma yana wata addini na daban, ya zamana ya zaɓi babansa ko mamansa su suka fi soyuwa a gare shi fiye da Yesu, to bai cancanci zama da shi ba. Wannan abun kuna da shi a addinin ku, muna da shi. Yawa, qul in kuntum, Allah madaukakin sarki kai yake faɗa, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi fatarabbasu. Muna da shi a addinin musulunci, kuna da shi. Me yasa kuke fahimtar naku? Me yasa kuke fahimci namu? Saboda matsananciyar gaba, saboda matsananciyar hasada, saboda matsananciyar baƙin ciki da wato ainihin ta'addanci da ake ƙoƙarin a haddasa mana a cikin ƙasar mu, a hana mutane zaman lafiya. Saboda haka yadda ka fahimci naka, ka tsaya ne naka yi karantar da kai, to ka tsaya ka fahimci namu daga tsatson masu addinin. Ka tsaya ka fahimci namu. Ka tsaya ka fahimci namu. Ka tsaya ka fahimci namu. Saboda haka wallahi wallahi Kiristocin Najeriya da musulman Najeriya, idan ba ku mai da hankali ba, sai an wayi gari dukkaninku sai an karar da ku. Duka sai an karar da ku. Yawa, ya kamata ku sani wannan faɗan ta fi ƙarfin tunaninku. Abu ne wanda yake shiryayye. Ku tsaya ku mai da hankalinku. Ku tsaya ku mai da hankalinku. Faɗan ba ƙaramin faɗa ba ne ba, faɗa ne wanda ya fi ƙarfinku. Yau ina baturen da ya haɗa rigima a Plateau yake? Ina yake yau? Ina yake yau? Shin idan damuwan wa'annan shugabannin rayukan mutanenmu ne, in damuwan wa'annan shugabannin ranka ne kai Kiristan da aka kashe, in damuwan wa'annan shugabannin ranka ne kai musulmin da aka kashe, yau ina wancan? Ina wanda ya haddasa fitinan yake? Ina wanda ya haddasa? Ina yake yau? Shi ya tsallaka, ba ruwansa. Da ƙaryan sunan aikin jin ƙai ya zo ya haddasa fitina ya tafi abunsa. Sadaka in za ku tsaya ku fahimci ina rayuwa ya dosa, ku fahimci farfaganda ce a kulle, ku fahimci mental conquest ne ba ƙarami ba, wanda yake buƙatan auna tunani da sanin ya kamata kafin ku iya warwarewa. In za ku tsaya ku gane, ku tsaya ku gane. Wannan karatun yana nan a cikin Matta a sura ta 10, a aya tun daga aya na 34 har aya ta 36. Alwala wal bara ake gwadawa. To amma ya gwada cewa Kirista ya je ya kashe musulmi ne haka kawai? Kamar yadda mu a addinin mu muna da lakum dinukum waliya din, sai ya gwada mu je mu kashe ku kawai? To idan haka ne, ina labarin Nasara Najran da suka zauna tare da manzon Allah a Madina yana rayi? Me yasa bai kalmasa su ba duka a lokacin? Wai me yasa? Sa'annan sahabban nan nashi, wai shin ba kafirai ba ne su suka zama musulmai? Idan filas na musulunci shine a karar da kowa, to su waye da su yi addinin? Me yasa ku kuke fahimtar naku, me yasa kuka ki ku fahimci namu? Matsananciyar gaba ce, mummunar hasada ce da aka dora a tsakaninku. Tribalism ne, ba addini ba ne. Addinin ne kun ajiye a gefe kun sa kabilanci. Kiyayya ce kun sa a gaba kun ajiye addinin. Bambanci ne kun sa shi a gaba kun cire ƴan uwantaka. Kun kasa tuna ƙasa ta haɗa ku, yare ya haɗa ku, yanki ya haɗa ku, duk kun manta da wannan. Duk kun manta da wannan. Eh, a'a, tsananin matsananciyar hasada da take cikin zukatanku. A kowane ɓangare ana samun wannan. Wannan shine abin da yake cutar da mu a Najeriya. Kuma idan ba mu yi hankali ba, shi ne ya karar da mu. Gaba ɗaya sai ya karar da mu. Nahika an kowace irin addini ne a Najeriya sai ya karar da ita. Wannan kenan. Saboda haka a mai da hankali, a mai da hankali. Eh, a mai da hankali. Aya ta 38 a cikin Matta ya ce, wanda kuma bai ɗauki gicciyansa ya bi ni ba, bai cancanci zama nawa ba. Yesu ya ce duk wanda bai ɗauki zuciyarsa akan cewa ya bi Yesu akan wannan tsarin ba, to shi ma bai cancanci abin nan ba. Wannan abin muna da shi a cikin addininmu. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Allah ya ce ba a nuna soyayya ma wanda ba musulmi ba. Saboda haka ba za mu yaudare ka ba. Akwai so na ɗan adamtaka a tsakaninmu da kai, amma babu so na ƙauna na addini a tsakaninmu da kai. Ba yaudaran kai a cikin wannan.
Ba komi ba ne ba face kawai haka tsarin addinin yake, yana nan addinin, yana nan addinin ka. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasula walau kanu aba'ahum aw abna'ahum. Qur'ani ya gaya mana baka taba samun mutum musulmi wanda ya da addinin sa akan addinin musulunci ne da Allah yana sama, kuma ka zo kana ce Allah na da ɗa, kuma yana ƙaunar ka, ba zai yiwu ba. To amma hakan bai gwada masa ya kashe ka duk inda ya ganka ba. Kamar yadda kai ma a cikin mata an tabbatar da ba za ka gwada ƙauna mu wannan ba. To amma an baka lasisi ka kashe shi duk inda ka gan shi? Koko a'a, ka karantar da addinin ka ne. Mu ma abin da aka gaya mana shine mene? Mu karantar. Sai idan karantarwan ya gagara kun hana, kafin tukunna shari'a ta ba mu dama mu tashi. Kuma wannan sai da jagora, kamar yadda na karanta a baya. Saboda haka matsalar Najeriya, 'yan Najeriya su ne matsalarta. Matsalar addinan nan tsakanin Kiristanci da Musulunci, jagororin addinan suna da matsala. Mabiyan da suke cikin addinan, jahilai da aka sake musu ragaman tafi da addinin, su suke da problem. Masu ƙoƙarin ci da addinin, politician da miyagun malamai, su kuma da suka riƙe hanyar addinin shine hanyar cin abinci a wajensu, suna cikin wanda suka dagula al'amarin addinin. Wannan yana cikin matsalolinmu wanda dole mu gaya ma kanmu gaskiya. Duk waɗannan matsalolin suna cikin matsalolin wanda ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya. Saboda haka ba wanda zai gyara mana. Musulman Najeriya, ba wanda zai gyara muku. Ku yi faɗa wa kanku, ku yi nasiha wa kanku. Duk abin da za ku yi, ku auna shi akan ma'aunin addininku kafin ku zauna lafiya. Kiristocin Najeriya, ba wanda zai gyara muku sai kun gyara. Ba wanda zai gyara muku sai kun gyara. Matsananciyar gaba da hasadan da aka kulla a tsakani, a warware shi. Ba addini ba ne. Ba addini ba ne. Aiki ne kuke ma wasu. Aiki kuke ma wasu. Aiki kuke ma wasu. Za su ci da guminku, da su cuce ku, za su gina kansu da arzikinku, kuma sannan ku zo ku kuna sa musu albarka. Wannan shine aikin da ake a Najeriya. Ku za a zubar da jininku, a ci da guminku, a ɓuya bayan addininku, a wulaƙanta ku, a zub da jininku, a haɗa gaba tsakaninku, kuma ku zo ku sa musu albarka. Shine abin da ake ciki. Shine abin da ake ciki. Me dalili? Saboda mutuwar ƙwaƙwalwa ya kama ku. Kuna da mutuwar ƙwaƙwalwa dukkan ɓangaren malam, illa man rahima rabbi. Yawa. So saboda haka gyara ne wanda yake buƙatan kowa ya tashi ya gyara. Kowa ya tashi ya gyara. Kowa ya tashi ya gyara. Gyara ne da ake buƙata, kowa ya tashi ya gyara. Kowa ya tashi ya gyara. Saboda haka Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. A ƙarshe, kira da nake so in yi, wayannan ɓangarori, ko in ce malaman ɓangarori guda biyu. A lokacin da fitina ta afku, barin wawaye akan lamarin gyaran fitina baya haifar da ɗa mai ido. Dole ne masu ilimi, masu hangen nesa su tashi su yi magana. Dan barin akalan al'amarin a hannun jahilai ba zai haifar da ɗa mai ido ba, sai dai ƙara wargaza al'amura. Daidai lokacin da ake tunanin an zo, daidai lokacin da ake da yaƙini akan an zo an kashe musulmai a jihar Filato, an buɗe musu wuta wasu da wasu Kiristoci, amma adadin musulman da aka kashe yafi yawa. A lokacin kuma aka bar ragaman al'amarin a hannun jahilai, su za su fito su zo su yi sharhi. Wani ya fito ya faɗi maganganu masu zafi, ya fito ya yi zage-zage, yawa, ya ce sai sun ƙarar da Kiristocin kaza, sai sun ƙarar da kaza kaza, ko ya zagi Bible ɗin, ko ya zagi ne, ko ya ɗauko cross ya yi rashin mutunci, ya yi wane ne. Wannan shine natijan abin da zai haifar a ƙasa kamar Najeriya. Kuma daga ɓangaren Kiristoci, wannan ya fito shi ma ya ce zai yi kaza, za su kashe musulman Najeriya, ya ɗauko Ƙur'ani ya wulaƙanta, ya yaga, ya ci mutuncin Ƙur'ani. Wannan shine abin da zai haifar da ɗa mai ido. Ina asalin matsalan ku yake? Su waɗanda suka haifar da matsalan, ya aka yi ba ku tsaya kuka yi tunani ba? Ya aka yi ƴan ta'adda suka ƙetaro har cikin gari suka zo suka yi barna, a ce har cikin anguwar rogo masala?
Ko har wajen Kubwa. A ce an zo an yi barna, an tsallako har cikin gari kuma an fita. Wa ya kamata kafin ku koma kuna faɗa da junanku, wa ya kamata ku fara zargi? Ina hukumomi cikin gari? Gwamnati, gwamnan da ke cikin garin ina yake? Me dalilin da ya sa har mutanen suka bar cikin gari ba wani labari? Shi ya kamata ku kalubalanta, yayi bayanin jinin ƴan uwanku. Gwamnan da kuka zaɓa a matsayin ya wakilce ku, shugaban ƙasan da kuka zaɓa, ƴan majalisun da kuka ba su ragama, su ya kamata ku mene, ku kalubalanta ina labarin jinin ƴan uwanku. An kashe kaza a can, an kashe kaza a can, kuma an kashe su ɗin asalin waɗanda ya kamata su yi tackling ɗin wannan kashe-kashen, su kuma kun basu sun ci amahu, ko kuma kun koma kuna ci gaba da kashe kanku. Wannan shine mafita? An sha da ku. Kuma irin haka zai zo shi wannan gwamnan ko wannan ɗan majalisan zai zo ya bada shinkafa buhu 100 ko buhu 10 ko buhu 20 ko ya bada miliyan 5 akan waɗanda aka kashe, kuma sai ku zo ku masa addu'a, sai ku ce Allah ya saka masa da alkhairi saboda an kashe ku an bada shinkafa, ko saboda an kashe ƴan uwanku an bada shinkafa, saboda an kashe ƴan uwanku an bada miliyan 1, an kashe ƴan uwanku an zubda jinin su a banza. Shikenan. Wa ya kamata ku kalubalanta akan jinin ƴan uwanku? Wa ya kamata ku fuskanta akan jinin mutanenku? To babu wanda zai yi wannan. Yanzu sa masa albarka ma za ku yi. Kun dangwala ƙuri'an da zai yi mene, da zai yi ajalinku da kanku. Wannan shine abin da fa yake faruwa a Najeriya, malam. Kwakwalwan ne kwata-kwata baya aiki, kwakwalwan mutanenmu. Illa ma rahima rabbi. La hayata liman tunadi. Saboda haka hanyoyin da ake bi wajen magance al'amuran nan ba fa su ne hanyar magance su ba. Ba fa su ne hanyar magance su ba. Ko kaɗan ba su ne hanyar magance su ba. Saboda haka dole ku gane su wane ne common enemies ɗinku. Dole ku gane. Dole ku gane su waye common enemies ɗinku. Su waye waɗanda suke talle, wato kuke tallata su kuma suke zubar, kuma suke bari ake zubar da jininku a banza ba tare da ɗaukar mataki ba. So saboda haka ya kamata kowa ya shiga makarantar ta nutsu. Rigima tsakanin musulmin Najeriya da Kristan na Najeriya akan kabilanci da ta'addanci da tribalism da hasada, wannan fa ba lokacin yin sa bane. Ya kamata ku gane rigiman da aka yi yunkurin ta da ita a 2022 lokacin zaɓe, ko 2023 ko 2023 lokacin zaɓe. An kasa ƙasar, kaɗan ya rage a dagula ƙasar, an raba. Wayannan musulmai sun ja nasu, suna ganin kristocin abokan gabansu ne, kristoci sun ja nasu a matsayin musulmai abokan gabansu ne. Fitinan bata tashi ba, Allah ya sanyaya mata ruwa. To yanzu za a yi amfani da wata dama ne, sai ku mai da hankali. Tun kafin zaɓen ya zo, ai nan da lokaci kaɗan za a buga gangan. Kafin zaɓen ya zo, to an raba tsakaninku, ba kwa shiri da juna, ba kwa shiri da juna. Musulmi yana kallon wa? Yana kallon kaza, yana kallon Kirista a matsayin abokin gabansa ne, ko ba akan faɗin musulunci ba, akan kabilanci da ta'addanci. Kirista yana kallon musulmi a matsayin abokin gabansa ne, ba akan kiristancinsa ba, akan kabilanci da ta'addanci. To hakan zai bada dama na an fasa kanku. To duk wani abin da ake da dama za a yi shi, za a yi. Su 'yan siyasa kullum suna duba me mafitansu, me fitansu kawai. Kullum fitansu suke duba, su ba ruwansu da ku. Ko ku rayu ko ku mutu, wannan matsalar ku ce. Wannan matsalar ku ce. Yawa. Shi yasa ina ga wani ɗan siyasa da ya fito yana kuka akan ana kashe wasu, ana kashe musulmai, ana kashe ƴan ƙasa, ana wane da wane ne. Ya buga masa wata tambaya wanda bai iya bada amsanta ba. Cewa idan suna so su kawo ƙarshen matsalar tsaro, ba su ɗauke ta a matsayin hanyar da za su nemi ƙuri'u ba, su cimma manufarsu ba. To akwai matasa da suka bada rayuwarsu, su fito su gwamnonin da suke raya cewa za su kawo matsalar tsaron. Ai yanzu tsaron ya addabe mu. Su sako ƴaƴansu a ciki, a fita a je a yi training tare da ƴaƴansu, a nufi dajin. A nufi dajin. Duk dajin da yake wata jiha, jihar Zamfara, Sokoto, Kebbi, Bauchi, Kaduna, Niger da sauransu.
Dan a kawo matsala, a kawo ƙarshen matsala. Ta ma ya iya bada amsa? Ba zai iya bayarwa ba. Saboda mas'alar ba mas'alar mutum ɗaya bane, ba mas'alar wata addini bane. An kwashe musulmai a Kebbi, yara 'yan makaranta. An zo Naija an kwashe Kiristoci a cikin makaranta, an tafi da su. So ku kuma an bar ku kuna cin junanku. Shikenan kwakwalwanku ba zai aiki ba, haka za ku kare? A haka za ku kare? Ba za ku yi tunani mai kyau ba? Ba za ku hangi makomarku ba? Ba za ku duba mafitarku ba? So wani abun dubawa ne. Saboda haka sosai ya kamata mu tsaya mu yi tunani mai kyau. Ya kamata mu tsaya mu yi tunani mai kyau. Lallai ya kamata mu tsaya mu yi tunani mai kyau. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce, saƙo ne kuma zuwa ga Muslim and Christian in Nigeria, wayanda suke Nigeria. Ka tsaya ka fuskanci abin, ka hanga, ka kalla, ka duba, ka saurara da kunnen basira, ka fahimci wane ne common enemy a tsakani, domin ku gyara, domin ku gyara. Ba mafita bane musulmin da ya zo ya kama hanya ya fito kasuwanci daga Maiduguri zai wuce Abuja, a tare shi a Riyom ko a wani abin nan wajen ƙabilun Biram ɗin nan, a kona shi, a kashe shi a yabin nan din. To a tunaninka shi me ya laifinsa? Me ya maka? Shi ya san ma maka wani abu? Bai sani ba. A wannan wutan gaba ne da zaka dara kullawa a tsakani. Kuma a ce za a yi tarabbusun ku duk ran da kuka yi ta kaza, kun fito za ku yi Maiduguri ko za ku yi kaza, musulmai su ma su tare ku su muku wani abu. To for how long wannan? Yaushe da a daina wannan? Shin wannan shine mafita? Su ƴan ta'addan da suka zo suka yi ta'addancin, shi wannan da ka tsare ka kashe shi yana da alaka da su? Ya ma san su? In kana magana akan kabila ne, to ba su bar kabilan sun ba na cikin gari, shi ma yana cikin wanda suka addaba. In kana maganan akan addini ne, to ba su ba masala addini suke ba, dan kun ji muku bayani akan yadda ake tsarin al'amura na jihadin addini. Ba tsarin addini bane wannan. Bal kuma kuna da masaniya, sukan kona masallaci, sukan kashe musulmai, sukan yi fyaɗe wa matan musulmai, sukan yi fyaɗe wa ƴaƴan musulmi, sukan yi zina da ƴaƴan da musulmai a cikin masallaci. So dan me? Dan ya kashe ka a coci wani abu ne? Dama yayi mu musulmi ma haka, a ƙaryan da yake da shi musulmi ne. To me ci gaban a cikin haka? Saboda haka a tsaya a nutsu, a san inda mu san inda yake mana ciwo, mu dinga auna tunaninmu, mu tsaida al'amura a yadda suka dace, mu auna su akan ma'auni wanda ya dace. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Kira na ƙarshe, kira ne da na saba yin sa a koda yaushe ga ƙungiyoyin da suke kafewa da suna Interfaith. Ƙungiyar Interfaith, na sha faɗan wannan maganan, ƙungiyar Interfaith aikin da take yi kusan ba shi ya kamata ta yi ba. Taro ne kawai na shan shayi da ake yi. An kira fasto, an zo an gan shi tare da malam, sun zo sun zauna sun tashi. Shi fasto ya riga yi karatu, ba shi da matsala. Shi malam ya riga yi karatu, bai da matsala. So menene matsalan? A jikin wa yake matsalan? A jikin fasto da malam yake, ko matsalan yana jikin magoya bayan da ba a kankare dattin kwakwalwansu bane? Magoya baya ne matsalar. Su ne ya kamata, magoya baya su ya kamata a kankare dattin kwakwalwansu. Amma zaman shan shayi da kuke da sunan Interfaith, an kira fasto, an zo an gan shi, an haska wa duniya, an gama, an raba kuɗi, an yi wane ne, wannan ba abin da zai haifar. Kuma shekara da shekaru ake yin sama da shekara 40 ko 30, bai sa aka fasa kashe-kashe a Plateau ba, bai sa aka fasa kashe-kashe a abin nan ba, a wato ainihin Kaduna ba, bai sa aka fasa rigima ta ta'addanci da sunan addini ba. To ina mafita? Haka da ci gaba da tafiya ana karɓan kuɗin ana karɓan kuɗi kawai na World Bank Organization, ana ci a banza, ko kuma a'a za a canja tsarin ne? So wayannan tsarin da ake tafiya, masu dattin ƙwaƙwalwa ne ya kamata a wanke musu cikin mabiya. Masu dattin ƙwaƙwalwa cikin mabiya su ne ya kamata a kankare musu dattin kwakwalwansu. Su ya kamata a kankare musu dattin kwakwalwansu domin samun mafita.
Kazalika a wasu lokuta nasiha da jan hankali zuwa ga rabaran da sauran fastoci da ƙungiyan kan a wasu lokuta. A wasu lokuta akan samu ɓarna wani malami da za a ga yana kira, wannan kiran nashi za ta iya kai ga fitina ko kuma yana hayyaja ɓarna da ƙoƙarin tada yaƙi a cikin al'umma tsakanin musulmi da arna, tsakanin musulmi da kristoci. To amma sai kaga kristoci, malaman kristoci sai su zuba masa idanu, sai su bashi. Wannan abin ya jima. So kuma wannan abun baya haifar da ɗa mai ido. Ban ce a cikin musulmai ba a samu masu haka ba, amma mu idan idanunmu ya gani, mu musulmai, har kuna cewa wai a hakan ma kukan zarge mu da wannan. Mu musulmai a tsarinmu, idan muka ga ka fito da wani tsari kamar irin da'awar Boko Haram, mun tashi mun kalubalance ta. Irin da'awan wannan yaron na Suleja, Muhammad bin Muhammad, da ya taso yake yin ta na zaɓe haramun ne, mun tashi mun kalubalance ta da abin da muka sani na ilimin mu da abin da Allah ya karanta da mu, malaman mu sun yaki abin. To wannan abin su daga ɓangaren Kristoci akan samu ƙarancin ƙalubalantar irin wannan. Akwai wani malami yanzu cikin malaman rabaran na Kristoci wanda da a wannan tashi ita tana haifar da damuwoyi tsakanin Kristoci da musulman Najeriya. Balma shine wanda ya ingizo America ta yi yunkurin kawo hari, har aka kawo hari a Najeriya. To amma malamai kaɗan ne cikin rabaran suka barranta da shi. Malamai kaɗan ne cikin fastoci suka barranta da shi. Me yasa haka? Alhalin mu a musulunci, duk wani wanda zai zo da barna cikin musulunci, wanda zai shigo da wani abu ne sabo wanda ba namu ba, mu mukan tashi mu kalubalance shi duk shekarunsa, duk jimawansa a ciki. Saboda me? Saboda guje ma irin barnan abin da za a kawo shi sabo a cikin addinin wanda babu shi. To da Allah ku ɗauki wannan matsayar kuma. Duk wani wanda ya shigo da wani abu wanda zai iya haifar da damuwa na yaƙi da haifar da rashin zaman lafiya, kuma an ga rashin zaman lafiyan a ƙasa, to me ya kamata a masa tsakanin addinai guda biyu? To ya kamata ku barranta da irin aikinsa, ko ku zauna da shi ku yi muƙabala da shi, irin yadda Sheikh Jafar ya yi muƙabala da masu aƙidan Boko Haram, irin yadda Sheikh Albani Zaria ya kalubalance su, irin yadda Dr. Idris ya yi muƙabala da shugaban Boko Haram Muhammad Yusuf a baya, irin yadda Sheikh Isa Ali Pantami ya kalubalance su suka yi muƙabala da su. To mu dinga ganin muƙabalan ku, mu dinga ganin debate a tsakanin irin wa'annan rabaran rabaran din da wa'annan fastotin. Wannan sai ya fi tasiri akan taron shan shayi da ake na interfaith, wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba, ko ba ya haifar da komi. So saboda haka mafita ne wannan, mafita ne wannan. Yanzu akwai wani abun da ya faru tun lokacin Sheikh Albani Zaria yana raye da yake bada labari. Ya zo yana tafiya ne kawai sai ya ji waƙa na matan zumunta suna ya waƙa, suna zagin gemu, suna zagin gemu, suna cin mutuncin gemu. Da ya zo sai kaset ɗin ya ji, sai ya ɗauki namba sai ya kira mai wannan kaset ɗin. Da ya kira wannan mai kaset ɗin, sai ya gaya masa shi ba malami ba ne, sai ya ce gaya masa to amma ya haɗa shi da inda wannan waƙan ya fito, ya haɗa shi da wani fasto a wajen. Sai ya haɗa shi da shi, suka tattauna. Ya ce masa shi yana neman ilimi ne, amma shi musulmi ne. So abin da yake nema shine ya ji an yi waƙa ne ana cewa mai gemun bunsuru, ana zagin masu gemu. To kaga kai tsaye wannan menene abin nan addini ne. Sai ce to shi yana tambaya ne, yana neman ƙarin sani yake nema. Yace shi dai yana gani a hoton Annabi Isa da ake yi Almasihu, ai ya gan shi da gemu, kuma ya san dukkanin annabawa gaba ɗayansu, su Annabi Ibrahim, su wane ne aka tashi za yi duk da gemu ake yin su, za yi hoton su a hotunan su da suke haɗawa. Yace sannan kuma nakan gan shi da wandonsa baya takawa. To ya ce to ni musulmi ne, ina masalta irin kalan halittan da Allah ya yi wa Annabi Isa da shi ne. Annabi Isa na da gemu, ni ma na ajiye gemu. Annabi Isa baya taka wandonsa, ni ma bana taka wando. To kuma sai na ji an yi waƙa ana zagin masu wannan. Shin ba kwa ganin wannan zagin da wannan cin mutuncin zai iya komawa kan Annabi Musa, Annabi Isa? Sai wannan fasto ya ce a gaskiya wannan babban karatu ne, saboda haka shi yafi ƙarfin kwakwalwansa, yafi ƙarfinsa.
To mahallin shayi da nake so shine, kaga kuskure ne kai tsaye, kuskuren domin a bakantawa matan zumunta sun yi waƙa ne don su bakantawa musulmai rai, amma a cikin bakantawa musulmai rai din har ta kai ma matakin an taɓa Annabi Isa ma da irin siyam ɗinsa, ba su sani ba. To kuskure ne, shin ya kamata abun ya fita a cikin wato ainihin church, matan zumunta su rera shi har ya yaɗu a cikin al'umma ba tare da an tantance ba? Saboda ba a taka musu mulki ba, shi yasa abin ya fita. Kuma yana taɓa mene? Shakhsiyar shi Yesu da kansa, yana taɓa kalan halittar Yesu da aka yi masa, yana taɓa kalan irin kayan da Yesu yake sawa. To amma me jawo haka? Matsanancin kiyayya da ke tsakani da aka saka, kuma sannan mene? Sannan kuma da rashin bibiyan duk abin da aka ga cewa ya zamo zai haifar da damuwa ko ya saba, a taka masa birki, a kalubalanci abin. To ƙarancin kalubalanta da rabaran rabaran suke yi, ƙarancin kalubalanta da fasto fasto suke yi, ƙarancin kalubalanta da ƙungiyar kan take yi idan ta ga wata barna, wannan yana haifar da damuwoyi a wasu lokuta. Saboda haka a gyara wannan matsalar, a gyara wannan matsalar. Dan mu duk barnan da ta muka gani a cikin ta, mu dama Annabi ya mana umarni mu kawar da ita in dai ba ta cikin addini. To amma a wasu lokuta wasu cikin tsarin wasu kristocin, idan da wani kristan da ya fito ya zo ya kalubalanci wani abu na rashin gaskiya, ko ka san a TikTok akwai wata mata da nake ganin tana bayani, bayanan da take na gaskiya akan cewa abubuwan da wasu kristocin suke yi a Plateau bai dace ba, ka san ita da kanta sai da aka yi attacking ɗinta, attacking ɗinta saboda me? Saboda wai ta yi magana akan me? Akan ayi ya kamata a bar tribalism, a bar ta'addanci, a bar kiyayya mara amfani wanda ba shi da alaka da addini. To ita ma sai da aka yi attacking ɗinta. To daga cikin kuma ana samun wanda za su yi attacking ɗin wasu. To kaga ƙarancin ƙalubalantan barna idan an gan shi da wasu malaman kristocin da ba sa yi, wannan abun yana haifar da wasu su ga cewa akan daidai suke. Saboda haka lallai aiki ne jazur akan malaman fastoti, malamai fastoti da rabaran rabaran da su tashi duk barnan da suka ganta, wacce suka san ta zamo sabuwa ce, ana neman a shigar da ita cikin abinsu kuma a haifar da damuwa, to su kau da shi kamar yadda malaman musulunci suke yi. Duk wata barna idan muka ganta, ba ruwanmu da kai babban malami ne, ba ruwanmu da a cikin mu kake, ba ruwanmu da mu rufa maka asiri kana wannan. A idan dai har ya saba wa addinin mu, ya saba wa karantarwan addinin, ya saba wa annabin, tsagwaran san zuciyanka ne da ƙoƙarin ba da kariya wa kabilarka, to za mu tashi mu kalubalance ka mu ce wannan kabilanci ne, ba addini ba ne wannan, ka ajiye shi. To wannan abin shine abin da muke da bukatan musulmai su koma, waɗanda suke ba musulmai ba su koma kai domin a yi gyara. Ina nan akan fahimta ta, ban sauka ba, kuma ban sauya ba, kuma ban canja ba, kuma ba zan canja ba, cewa ba zai taɓa yiwuwa haɗa addinai guda biyu a mai da su abu ɗaya ba. Addinin musulunci addini ne mai cin zaman gashin kansa. Addinin kiristanci ba addinin musulunci ba ne. To amma ina mafita? Yayin da kowa yake da littafi akan addininsa, ba za ka ɗauko littattafai biyu ka haɗa su a cikin ɗaya ka ce ɗaya ba ne, ba zai yiwu ba. To haka kuma ba za ka ɗauko addinan ka zo ka haɗa su guri ɗaya ba. Iyaka abin da ya kamata ku sani shine zaman lafiya, kuma kowanne cikin addinan ya koyar da shi. Kazalika kuma ƙasar mu ta tabbatar mana da mu zauna lafiya. To me na gaban? To me na ta'addancin? To me na kabilancin? Me na cin kafan? Me na hasada? Me na fada akan mene? Akan dukiyar. Idan kun yi fadan kun kashe junanku akan dukiyar da hasadar, su waye da su gaje dukiyar? Wa'anda ba ku ba. Politician din su za su zo su kwashe su fitar da shi ƙasashen waje, su je su sayar su gina kansu. Ku kuma an bar ku kuna cin junanku. Saboda haka mu mai da hankali, Allah madaukakin sarki ya daidaita mana wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ya daidaita ta akan turba na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya kama da zaman lafiya. Kowa ya karantar da addininsa, a ba wa ƴan masu saurare zaɓi. Kowa ya karantar da addininsa, a ba wa ƴan saurare zaɓi. Wannan shine mafita. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ya sa mu dace. Mun ja lokaci sosai, ga lokacin sallar la'asar yana gabatowa. Ina ga abin da zai faru shine zan ba da minti 10 na kiran waya, Sai mu buɗe waya WhatsApp call insha Allahu ta'ala, ga duk wanda yake so zai kira ya tsokaci akan wannan maudu'in. Ba na son a fitar da mu wani maudu'i na daban. Maudu'in da muka yi magana akai, maudu'in da muka yi magana shine maudu'in da nake so mu tattauna a kansa, insha Allah. So WhatsApp call, ba normal call ba. In ka kira normal call ma ba za mu daga ba. WhatsApp call, WhatsApp call kawai, insha Allah. Number da za mu sa gashi nan, number da muka saba kira 070 39 88 33 17, WhatsApp call. So duk wanda yake so zai ɗan yi ƙarin bayani insha Allah ta'ala, ina ga za a iya kira 39 88 33 17. So insha Allah ta'ala, minti 10 saboda sallar la'asar ya gabato, tsokaci akan abin da muka tattauna akai. So idan kana da tsokaci, insha Allah ta'ala, bismillah, muna saurari. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu, kuma Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli da fitintunu. Politician ɗin Najeriya, Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su in za su shiryu. Idan ba za su shiryu ba, Allah maɗaukakin sarki ya mana maganin su. Dukkanin wanda ya mai da jinin al'umma hanya ta gina rayuwarsa ko hanya ta gina siyasarsa, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ka mana maganinsa. Allah maɗaukakin sarki ka mana maganinsa. Dukkanin wanda yake da manufa mai kyau akan 'yan Najeriya wajen su zauna lafiya, su wato ainihin gabatar da addinin su cikin kwanciyar hankali, to Allah maɗaukakin sarki ka kawo masa nutsuwa akan zaɓe da za a je. Allah maɗaukakin sarki ka mana zaɓi na ƙwarai. Allah maɗaukakin sarki ka mana zaɓi na ƙwarai. Allah ka ɗaura mu akan daidai. To ina ga saboda sha'anin network ɗin ne ko? Dan network ɗin yau sai a hankali. Ga ko da muna karatun ma yana ɗan abin ne, yana ɗan yayyankewa haka. To idan ba ku samu, in ba samu namban wayan ba, in ba samu namban ba saboda sha'anin network, to ina ganin gaskiya za mu rufe haka insha Allahu. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah ya ɗaura mu akan daidai. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aslih lana dinan allazi huwa ismatu amrina wa aslih lana akhirata allati ilayha ma'adina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma a'izzana bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. To muna shirin tashi, ga wani ya shigo. To bari mu daga wannan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba shi gafarta malam, barka da wannan lokaci.
To malam, barka, daga ina kake kira?
Ana kiran ka daga nan Abuja, kusa da masallacin Abubakar Mahmud Gumi.
Na'am, daga Abuja kusa da masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Na'am. Ka ji abin da muka tattauna akai?
Eh wallahi na tashi kenan sai na ga karatun ma ya ƙare, kuma sai na ce bara na kira na maka fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani, Allah ya ƙara haɗa kawunan.
Amin, amin, amin. Allah ya sa mu dace. Khairan insha Allah.
To a huta lafiya.
Ahsanallahu ilaikum. Amin. Yawa. To ga wani ma ya shigo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Na wani dokta?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Wa ke magana, daga ina kake kira?
Kana magana da Muhammad Bello ne daga Jos.
Malam Muhammad Bello daga Jos.
Na'am, wannan karatu da aka na bibiya na ji, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiyar magana, matsalar da take faruwa kenan. 'Yan ta'adda ne za su je su yi ta'addanci wa Kiristocin Jos. Sai su tara mutane daban su ringa tarewa. Mu ma ɗin kuma haka take faruwa. Amma ba magana faɗan addini a faɗan da ake yi.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa kuma mu fahimta.
Amin, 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 amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka.
Amin, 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 amin malam. To Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu. A ce muna gaida mutanen garin Jos, da Allah su zauna lafiya.
To Insha Allah malam za su ji kuma za mu zauna lafiya insha Allah rabbi. In Allah ya yarda.
Sarki ya karɓo.
Kuma ai an kalli malam, an fahimta da rikicin da arnan garin nan suka dan bullo da shi, ko inda matasan Jos sun ɗauka da abin bai tsaya haka ba.
Gaskiya ne.
To amma da ke an fahimta ba addini ba ne, ta'addanci ne da sauransu, sai aka bar musu kayan su, amma ba ɗauka ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga inda za a gane an fahimta irin lokacin su 2008, 2001, 2011 yaƙin, inda wannan irin shi ne da kaga gari ya ɗauka. Amma yanzu alamar an fahimta ta su wasu daga cikin arnan. Wallahi malam sun gane ta'addanci ne da rashin son zaman lafiya da hasada na wasu daga cikin kabilunsu na rashin ci gaba da suke ganin ba su yi da sauransu. Amma yanzu kaga wannan da ya taso wannan rikicin da yanda ga ya mutu, mutane ba su karɓe shi ba ko to mutane sun gane ta'addanci ne da yan siyasa da suke son su kawo mutane rashin zaman lafiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi malam, wannan karatu yayi, Allah ya saka.
Amin, amin. Allah ya sa mu dace, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin ya rabbi. Amin.
Sallallahu ilaikum. To ga wannan dan uwa ne da ya kira daga Jos. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Allah kuma ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli da ta'addanci da ake shigar da su rigan musulunci domin a ɓata wa musulunci suna. To Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli. Ya kamata kowa ya sani lallai fa sai da zaman lafiya ake yada addini. Sai da zaman lafiya ake yada addini. Saboda haka addinin musulunci ba addinin ta'addanci ba ne. Addinin musulunci ba addini ne da yake yada kashe-kashe haka kawai ba. A'a, komi da ka gani a bisa tsari, a bisa sanin ya kamata da kuma dawabi da shurut da tsare-tsarensa. Saboda haka kada wasu mahaukata, wato ainihin ashabul gauga'i wal arajif, su zo su dagula hidima na wato ainihin addinin musulunci da shigar da jahilci ciki. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Ina ga insha Allah ta'ala wa bi hadzal qadri kifaya akan wannan, insha Allah ta'ala za mu dakata. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai zama na gaba insha Allah. Allah madaukakin.